Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyihil Mustafa. Bayan haka yan uwa, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri namu na Gidan Aminci, yayin da muke karanto wasu daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke ɗauke da bayani akan ayyuka da idan mutum ya aikata su ana sa rai za su zama sanadiyya kuma su zama sababin shiga aljanna gare shi a ranar gobe kiyama. To yan uwa, ko wani hadisi mai girman gaske wanda yana da alaƙa da kalmar shahada, ma'ana cikawa da kalma ta tauhidi. Mutum ya cika da imani yana mai tabbatarwa har cikin zuciyar shi da bakin shi cewa ya tabbata babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Lallai wannan cikawa cikawa ce mai matuƙar girma wadda yana da kyau, ya zama wajibi mu dinga addu'a Allah ya azurta mu da ita. Kuma wannan hadisi hadisi ne wanda Mu'az dan Jabal ya rawaice shi daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma Abu Dawud ya kawo shi a cikin sunan ɗin shi, haka kuma Malam Albani ya ambace shi a cikin Sahihul Jami'i Saghir, wato hadisi ne karɓaɓɓe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ya kasance ƙarshen maganar shi a wannan duniya ita ce la ilaha illallah, ya cika da imani, ya furta wannan kalma yayin da zai rasu, zai bar duniyan nan, to wannan mutumi kamar ya shiga aljanna ne. A ranar gobe kiyama zai shiga aljanna. Allah ya ba shi ita saboda ya cika da kalma ta imani. Yan uwa, yana da kyau mu sani wannan kalma ta imani, ta kalmar shahada, ba kowa ba ne yake dacewa da ita sai wanda a rayuwar shi ya yi aikin da ke nuna lallai da gaske ya yi imani da ita. Saboda haka maganar irin karatu da muka ji da ana yi, ana wai koya wa mutane faɗin la ilaha illallah, cewa in ka je kabari ka amsa tambaya kaza, za a tambaye ka kaza, ka ce kaza ne kaza, Allah shine Ubangiji na, ko kuma a dinga koya maka kalmar shahada saboda wai in ka zo mutuwa ka faɗe ta. Wannan abu bai da wani asali. Babban abu shine mutum shi ɗin ya riƙe ta yana furta ta, kuma ya yi imani da ita a cikin zuciyar shi, kuma yana aiki da abin da ta ƙunsa, yana lura da abubuwan da suke iya warware ta ko su kawo mata tawaya da naƙasu. To idan mutum ya rayu akan haka, to dama Allah shine mai tabbatar da mutane. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin. Allah Maɗaukakin sarki shi ke tabbatar da waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai da magana ta gaskiya, magana tabbatacciya tun a nan duniya da kuma lahira. Sawa'un gurin mutuwar shi ne, Allah zai tabbatar da shi da wannan kalma, sannan kuma kabarin shi ma Allah zai tabbatar da shi gurin amsa tambayoyi, sannan a lahira ma Allah zai tabbatar da maganan shi, zai kasance ya karɓi ayyukan shi. Kenan tashi tsaye da dagewa gurin kula da ita kalmar shahadar da abin da ta kunsa shine zai taimaka wa mutum cikin ikon Allah. Ba wai kawai ka haddace ta ba kuma kana aiki saɓaninta. Saboda dama mutane na zuwa su rasu ɗin, wasu ba su faɗinta. Saboda haka shi dacewa da faɗinta wato daga Allah Maɗaukakin sarki yake, sannan kuma da kuma irin tashi da dagewa tuƙuru gurin aiki da abin da ta ƙunsa. Saboda haka yana da kyau mu tabbatar da tauhidi a rayuwarmu, mu tabbatar da Allah ɗaya yake bai tare da abokin tarayya, sannan kuma mu bi shi sau da ƙafa yadda ya kamata, mu ƙaurace ma dukkan wani nau'in shirka, manya-manyan shirka da ɓoyayyun shirka, ƙananan su irin suriya masu hatsarin gaske, wanda ana kiransu ƙanana ne saboda waɗansu ba su kulawa, sai su dinga gani kaman ba wani abu ba ne, sai shaidan ya shiga musu ta nan ya ɓata musu aiki. Mutum mu yi ƙoƙari mu nisanci irin waɗannan. Sannan abin da ya shafi camfe-camfe da zuwa gurin bokaye da neman taimako gurin wanda ba zai iya taimakon mu ba, da neman agaji da kai koken mu gurin wanda ba zai iya taimaka mana ba, abin da Allah Maɗaukakin sarki shine zai iya, mu tabbatar Allah ne muke yi ma haka. Duk wa'ancan kada mu kai koken mu zuwa gare su, mu yi tawakkali ga Allah Maɗaukakin sarki. Duk waɗannan su ne suke tabbatar da muna samun haƙaƙuwa da tabbatuwar kalma ta la ilaha illallah. To.
To a haka sai a yi sa'a mutum ya dace da cikawa da imani, wato a yayin da zai bar wannan duniya kenan. Allah ya sa mu dace. Sai kuma hadisi na gaba daga cikin hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ke mana bayani akan sabubba na shiga aljanna. Akwai wato neman gafaran Allah Maɗaukakin sarki a koda yaushe. Allah ya mana umarni akan haka. Sannan bayan Allah manzanni sun yi ta umarni da cewa a yi ta neman gafaran Allah. Annabi Nuhu yake cewa faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, yake cewa mutanen shi wato ku dinga neman gafaran Allah dan shi mai yawan gafara ne, sai ya gafarta muku sannan ma ya yalwata muku a rayuwa, ku samu ruwan sama mai yawa wanda kuma zai amfane ku gurin shuke-shuke da al'amuran rayuwanku. Yursilis sama'a alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Hatta ƴaƴaye ma da dukiya sai ku yi ta samu sakamakon istighfari. Sannan ku samu wato ƙoramu suna gudana ko ta ina, gari ya kyau ya yi ban sha'awa idan kuka riƙe istighfari. Dukkan manzanni gabaki ɗayansu suna umarnin al'ummansu da neman gafaran Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ɗin ya yi ta umartar mu da neman gafaran Allah. Shi ma ɗin duk da yake shi ba mai laifi ba ne, amma yana neman gafaran Allah a ko da yaushe. Sahabbai sun tabbatar da haka. To akwai wani neman gafaran Allah wanda yake shugaba ne, jagora ne, sayyidul istighfar ne a cikin dukkan wasu kalmomi na neman gafaran Allah da za a yi amfani da su, saboda ya kunsa dukkan wasu kalmomi da ake buƙata wanda yake suna nan a cikin shi, kuma sun haɗe komai da ya kamata a ce mutum ya ambata a yayin da yake neman gafara, yake istighfari ga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan addu'a kuma ita ce: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka. Ya Allah, kai ne ubangijina, babu abin bautawa da gaskiya sai kai. Kai ka halicce ni ya Allah Maɗaukakin sarki, sannan kuma ni bawanka ne. Sannan ya Allah, wa ana ala ahdika, ya Allah, wa wa'adika mastata'tu, ina kan alƙawarinka da dukkan wato abin da ka ce a bishi na wannan wato koyarwa na musulunci, abubuwa da ka yi alkawari ka ce a yi kaza za ka ba da lada kaza, umarni da ka yi ka ce a yi kaza kar a yi kaza, da tsarin da ka shimfiɗa ka tsara mana a rayuwa, ya Allah ina kan shi, ina ƙoƙarin bi daidai yadda zan iya, ya Allah Maɗaukakin sarki. Wa wa'adika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu. Ya Allah, ina roƙonka, duk da yake ina ƙoƙarin bibiya na abubuwan da ka ce a bi a yi aiki da su na addininka, sannan kuma wato a'udhu bika min sharri ma sana'tu, ayyuka da ƙila zan aikata wanda yake na laifi, wanda yake ya saɓawa abubuwan da kai umarni da shi, da zan iya samun santsi in fada cikin kuskure, ya Allah ina neman gafaranka, ina neman tsarinka daga irin waɗannan ayyuka. Kamar ina cewa ne Allah ka yafe mun. Abu'u laka bi ni'matika alayya, ya Allah ina tabbatarwa da cewa na yadda da ni'imomin da kai mun, ka cika mun ni'ima ya Allah. In lafiya ce Allah ka bani, ka bani ‘ya'ya, ka bani kuɗi, ka bani kwarjini, ka bani ilimi, da dukkan waɗansu abubuwa na ni'ima da baiwa da falala da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mutum. Mutum zai ce ya Allah na tabbatar da cewa ka yi mun waɗannan ni'imomi kuma ka cika mun. Sannan ya Allah wa abu bi dhanbi, Allah ina tabbatarwa, ina itirafi, ina nuna lallai na sani kuma na san na aikata wasu daga cikin laifuka ya Allah Maɗaukakin sarki. Saboda haka ya Allah faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ya Allah ina roƙonka ka gafarta mun abin da na yi laifi, ya Allah ka gafarta mun abin da na yi na laifi, domin babu wani mai yin gafara sai kai. To wannan istighfari tana ɗauke da kalmomi masu girma masu daraja, wadda ita kanta idan aka ce za a yi sharhinta kalma kalma, jumla jumla, gaba gaba, to za a fitar da waɗansu irin fiƙihu da waɗansu irin darussa masu yawa waɗanda yake abun lura ne. To yana da kyau yayin da muke karanta wannan istighfari mu dinga halarto da ma'anan da ke cikin shi, kuma muna jin cewa haka yake, ba wai muna faɗi ba, ba mu san me muke faɗi ba, sai ya kasance abin ba zai mana amfani ba. Kuma wannan hadisi da aka samu wannan istighfari a cikin shi hadisi ne Ingantacce wanda ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, an rawaice shi daga sahabi Shaddad ibn Aus da kuma Abu Huraira. Sannan ya jama'a, daga cikin falalar wannan wato istighfari, sayyidul istighfar, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qalaha minan nahari wa huwa muqinun biha famata qabla an yumsi fa huwa min ahli aljanna, wa man qalaha min al-layli wa huwa muqinun biha famata qabla an yusbih fa huwa min ahli aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya faɗi ya karanta wannan istighfari da muka ambata yanzu, ya faɗe shi da rana, kuma a zuciyar shi yana mai yaƙini, ya sakankance, ya yi imani da dukkan abubuwan da yake faɗi, ya yi imani da dukkan ma'anoni da ke cikin wannan istighfari, sai ya kasance Allah ya yi mushi cikawa, ya rasu kafin wato ya kai yammaci, sai ya rasu, to wannan mutumi ɗan aljanna ne kawai, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka wanda ya faɗi wannan istighfari a wani lokaci na dare, kuma yana mai yaƙini, yana mai imani da abubuwan da yake faɗi na ma'anar wannan istighfari, sai ya kasance ya rasu kafin gari ya waye, to shi ma wannan ɗan aljanna ne kawai, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan ya kyautu idan mun haddace wannan istighfari to mu ƙara sanin muhimmancin shi, mu dinga yawaita faɗin shi safe da maraice. Sannan kuma in ma ba mu haddace ba, lallai lallai ba mu ga ta zama ba ya jama'a, mu yi ƙoƙari mu nemi shi wannan istighfari gurin malamai su gaya mana, mu dinga karanta shi mu haddace, ya zama lazumin mu ma a koda yaushe muna yawan karanta shi don mu samu dace da wannan garaɓasa da ke ciki. Amma kuma fa dole mu samu yaƙini akan abin da muke faɗi, muna imani da shi. Allah ya ba mu dace. Daga cikin sabubba da dalilai da wato ayyuka waɗanda idan an aikata su za a samu aljanna a ranar gobe kiyama, ya bayan Allah, akwai waɗansu ayyuka manya-manya da suka shafi ciyar da mabukata da kuma yawaita sallolin dare na filfili da tahajjudi, da abin da ya shafi sada zumunta, da kuma yawaita sallama a tsakaninmu ya bayan Allah. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Salam, Allah ya ƙara mushi yadda. Kuma wannan hadisi yana nan a cikin Jami'u Tirmidhi, sannan yana nan a Sunan na Ibn Majah, sannan kuma wannan hadisi ingantacce ne. Abdullahi dan Salam yake cewa lamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-Madina injafala ilaihi an-nas فقيل قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم فجئت في الناس لأنظر إليه. Abdullahi dan Salam kafin ya gaya mana wannan hadisi da waɗannan abubuwa masu girma da ya ji daga manzo sallallahu alaihi wasallam, yake ba mu labari, yake mana shimfiɗa, yake cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka ya zo Madina, kawai ana samun labari gari ko ina labari ya je kwararo kwararo, sai mutane suka dinga fitowa da sauri ana ta ƙoƙarin aje a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutanen Madina kenan, al'ansar. Saboda haka sai shi ma ɗin da ya samu labari ya ji ana cewa Annabi ya zo, shi ma sai ya fito tare da mutane. Da ya fito tare da mutanen nan, kawai yana zuwa sai yake cewa falamma stabantu wajha rasulillahi sallallahu alaihi wasallama araftu anna wajhahu laysa biwajhi kadhab. Kawai mutane kowa yana abin da ya je yi a gurin, yana ganin manzo sallallahu alaihi wasallam, wasu na tambaya, wasu na tarbashi, wasu na mai hidindimu. Shi yana zuwa wannan guri, Abdullahi dan Salam sai ya ce kawai sai na lura da yanayin fuskar shi, ina kallon shi kawai na ji ya kwanta min a rai, na samu nutsuwa, na tabbatar da cewa wannan fuska ba ta yi kama da fuska ta makaryaci ba, lallai wannan manzo ne na gaskiya. Kada mu manta yana daga cikin malamai na Banu Isra'il waɗanda yake suna da littafi a Taura da su Injila, duk suna da labarin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kenan ya ƙara samun nutsuwa ne akan nutsuwar da yake da ita. Saboda haka sai yake cewa menene abu na farko da ya ji daga manzo sallallahu alaihi wasallam a wannan majalisi da ya je? Fakana awwala shay'in takallama bihi an qala ya ayyuhan nas afshu salam Wa at'imu ta'am wa silul arham wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bi salam. Yake cewa abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya fara faɗi a wannan majalisi da na ji shine manzo yake cewa ya ku mutane, afshu salam, ku riƙa wato yawaitawa kuna faɗaɗa sallama a tsakaninku. Ku dinga gaisuwa ta addinin musulunci kuna assalamu alaikum, ko ku ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ko ku ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duk yadda ka cika iya irin lada da zaka dinga samu kenan. Manzo ya kwadaitar da mu akan haka. Sannan idan muna yawaita sallama nan tsakaninmu, to kuma mu dinga ansawa da sallama mu kanmu ɗin, mu yaɗa ta a haka. Kada a yi maka sallama ka ce barka dai, ko ina wuni, ko yawwa. Yana faruwa haka. Lada ne za ka samu, kana wato yi ma kanka na ƙasu kenan na lada, ka amsa sallama. Idan aka ce ma assalamu alaikum, ka ce wa alaikumus salam. In so samu ma ka wuce ka ƙara wa idha huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Idan aka ma sallama, ka yi ƙoƙari ka mayar da wanda ya fita. In baka yi haka ba, to ka yi daidai ita, kada ta zama ƙasa da yadda aka yi ma sallama. In aka ce assalamu alaikum, to ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullah, ko ka kai ƙarshe. Kada kana iya cewa kuma wa alaikumus salam, ka yi daidai yadda aka maka kenan. Amma yayin da ka ƙara kana da lada. In aka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullah, ko ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, ma'ana ka cike. Wannan yana da kyau kuma za ka samu lada gurin Allah Maɗaukakin sarki, domin kana aiki da faɗin annabi ne da ya ce a yawaita sallama kuma a yaɗa ta. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa at'imu ta'am, sannan kuma ya ku mutane ku riƙa yawaita ciyar da abinci. Ma'ana miskinai suna nan da yawa, ga fakirai, ga mabukata suna nan da yawa. Wani bai da abin da zai ci a wayewar gari, sannan gari ya waye bai da abin da zai ci da daddare. Suna nan da yawa kuma an san su. A yi ƙoƙari a taimaka ma irin waɗannan mutane, a ciyar da su, domin menene? Fi kulli kabidin ratbin sadaka, kowace hanta wadda yake wato jiƙaƙƙiya, ma'ana wadda take da jini tare da ita a jikin ɗan adam, ba ma ɗan adam ba, kowace dabba ce mutum ya ciyar da ita, to akwai sadaka da zai samu. Balle a ce ka ciyar da ɗan adam wanda yake mabukaci, yake cikin yunwa, sai ka ga Allah Maɗaukakin sarki ya sakanta maka, kuma kai ma ɗin ya ciyar da kai daga cikin 'ya'yan itatuwa na aljanna. Saboda haka a yawaita ciyar da miskinai da mabukata, a riƙa ba su hatsi, a riƙa ba su kayan abinci, ana wadata su da ci, ana ba su kuɗaɗe da za su sai abin da za su ci, ana gayyato su kuna cin abinci tare da su. Duk wannan ayyuka ne masu kyau masu girma da manzo sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar a kai. Sannan kuma yake cewa wasilul arham, ku riƙa sada zumunta ya ku bayan Allah. Lallai zumunci wato babban abu ne jama'a, wanda dole ne mu lura da shi. Fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Allah Maɗaukakin sarki ya cewa yanzu shin kun yi kusa a ce kun juya baya, sannan kun yi taɓarna a bayan ƙasa, sannan kuma ku riƙa yayyanke zumuntarku? To fa idan kuka yi haka, ku sani kun doshi hanya fa ta halaka ce, ta la'antar Allah. Duk wanda ya haka su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya la'ance su, ya kurumtar da su, ba za su ji gaskiya su ba, sannan ga su suna da ido ba za su gani da shi ba bayan Allah an ce su. Wannan ke nuna mana wa'id, girman laifi na yanke zumunta. Dole ne mu kula da zumuncin mu daidai gwargwado ya bayan Allah, koda da sallama ne mu tashi kuma mu yi ziyara. Idan muna da abu a hannu mu kyautata, mu ba 'yan uwanmu da makusantanmu da muke da zumunci da su, mu kyautata musu, mu ba su kuɗi da za su amfana da shi a rayuwa, mu ciyar da su, mu kyautata musu. Ko da ba abin da za ka ba su, ka je in kana da hali ku samu ku zauna ku yi farin ciki. Su kuma 'yan uwa idan an ziyarce su, ko da ba a ba su wani abu ba, kada su ce na marowaci ne bai ba mu komai ba, ba su san sirrin shi ba. Ya kasance babban manufa dai a yaɗa wannan zumunci, a ƙarfafa shi da ziyarce-ziyarce. Waɗannan abubuwa masu daraja ne, za mu ji sakamakon shi daga ƙarshen hadisin. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wasallu bil laili wan nasu niyam. Sannan kuma da daddare ya bayan Allah ku yawaita salloli yayin da mutane ke bacci. Mun riga mun san yadda dare yake, lokaci ne na nutsuwa, lokaci ne da gari ya yi shiru, Gari ya yi danshi, babu rana, ƙila kana cikin fanka, ƙila kana cikin AC, ƙila kina kwance kan gadonki mai taushi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a tashi a yi sallah da daddare lokacin da mutane ke baccin nan, saboda wannan sallah tana da girma, tana da daraja. Duk wanda ya yi waɗannan ayyuka da muka ambata, na daga yaɗa sallama, na daga ciyar da mabukata, na daga sada zumunta, na daga sallolin dare na nafilfili, manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa tadkhulul jannata bi salam, za ku shiga aljanna cikin amincin Allah Maɗaukakin sarki, ma'ana za ku samu gidan aminci kenan. Saboda haka yana da kyau mu lura, mu kula ya bayan Allah, Allah ya ba mu dace. Sannan hadisi na gaba daga cikin hadisai da idan an yi riko da su da abin da suke koyarwa za a samu shiga aljanna a ranar gobe kiyama, akwai faɗin Allah Maɗaukakin sarki, akwai faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda hadisi ne na Abu Huraira kuma yana nan a cikin Bukhari. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu ummati yadkhulul jannata illa man aba. Qalu wa man ya'ba ya Rasulallah? Sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan yana mana bayani ne akan muhimmancin riko da sunnar shi da muhimmancin sanya shi ya zama jagora. Ma'ana duk abin da za mu yi yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar ne, za mu bi sunnar shi, ba za mu bi hanya ta ɓata ba, ba za mu bi shiryarwa da koyarwa ta wani mutum daban ba ko ta wata ƙungiya wadda yake ta fanɗare, ta bauɗe, ta karkace daga hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo yake cewa ku sani duk al'umma ta gabaki ɗayanta za ta shiga aljanna, amma fa illa man aba, sai dai wanda ya ƙi shiga aljannan kawai shine ba zai shiga ba. A'a, sai sahabbai suke mamaki suka ce wa man ya aba ya Rasulullah, shin akwai wanda zai ƙi shiga aljanna bayan irin wato abin da muka ji an karanta mana kuma muka sani na daga ni'ima da ke cikin aljanna, a ce kuma mutum ya zo ya ƙi shiga? Sai mun sallah suna ke cewa lallai haka ne, akwai wanda ba zai shiga ba shi da kanshi. Yake cewa babban abu shine duk wanda ya yi biyayya gare ni to wannan zai shiga aljanna, duk kuma wanda bai yi biyayya gare ni bai saba umarni na ko ya ƙi bin sunnata to wannan shine ya ƙi. Kamar mutum ya ƙi shiga aljanna ne da kanshi. Muna fatan Allah ya kiyaye mu kuma Allah ya tsare mu. Wannan ke nuna mana cewa mu yi ƙoƙari mu bibi asalin aƙida da asalin hanya da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya rayu a kanta kuma ya mutu a kanta. Mu yi ƙoƙari mu bibi hanya da sahabbai suka rayu a kai, saboda irin rayuwar da suka yi lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Manzo shi yasa yake cewa khairukum qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Manzo yake cewa mafi alkhairi shine karni na da na rayu a ciki, sai waɗanda suka biyo su, sai waɗanda suka biyo su. Kaga kenan idan kana so ka yi rayuwa irin ta manzo sallallahu alaihi wasallam ka bi sunnar shi, to lallai ne akwai manzo sallallahu alaihi wasallam ka bibiyar yadda ya rayu, ga hadisan shi ana karantawa, ga malamai na bayani alhamdulillah, ga sahabbai sallallahu alaihi wasallam sun koyar. Amma a zo a ce ga wata hanya ta zo daga bayan sahabbai wadda ba a san da ita ba a wancan lokacin, ka ce ita za ka bi, to lallai in ka bi irin waɗannan aƙidu ka nuna ba ka san aljanna kenan. Allah ya kiyaye mu, kuma ba za ka shirge ta ba. Saboda haka dole ne mutum ya so aljanna kuma ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam domin samun aljanna kenan a ranar gobe kiyama. Kuma yan uwa, an fara nuna min alama cewa wato shi wannan shiri namu na Gidan Aminci lokacin shi ya zo ƙarshe. Saboda haka kusan a nan zan ce mun ƙarƙare shi wannan zama namu na yau, sai dai mai fatan Allah mai kowa mai komai ya ba mu lokaci da wato lafiya a lokaci na gaba za mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya. Amma kafin wannan lokacin, a madadin ni kaina da na jagoranci wannan shiri kuma na gabatar da shi, da kuma wannan gidan TV namu naku mai albarka Wisal Hausa TV, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.